أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci mai albarka. Yau muna ranar Talata, wanda ya daidai da 9 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan uku shekarar miladiya ta 2024, inda muka haɗu a wannan masallaci na Sa'ad ibn Abi Waqqas don ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai tsarki, wanda har yanzu muna ƙarƙashin tafsirin Suratu Shu'ara, wanda a yau bi iznillahi za mu tashi kan aya ta 192 a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya agaza mana, ya tallafa mana wajen bayanin daidai da karanta daidai. Na malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin wannan aya yake cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin, lalle shi alqur'ani saukakke ne daga wajen ubangijin halittu. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala shine ya saukar da alqur'ani, ba wani ne ya saukar da alqur'ani ba. Sai alqur'ani littafi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga a cikin wannan aya lalle Allah subhanahu wa ta'ala yana tsarkake alqur'ani cewa ba littafin kowa ba ne, littafin Allah ne. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙaryata maganganun kafiran Makka da suke cewa alqur'ani tatsuniya ce. Suke cewa qalu asatirul awwalin iktatabaha, tatsuniyoyin mutanen farko ne kawai yake rubuto su, yake zuwa yana karantawa, yana cewa wahayi aka yi masa. So kaga Allah ya tsarkake alqur'ani a nan cewa lalle latanzilu rabbil alamin, saukakke ne daga ubangijin halittu, saboda haka ba tatsuniya bace. Sannan Allah ya ƙara tsarkake alqur'ani da cewa sihiri ne. Suna cewa ai wannan qur'anin kawai sihiri ne. Allah ya tsarkake littafin sa nan. Sannan Allah ya ƙara tsarkake alqur'anin sa da suke cewa wai wani ne yake koya manzon Allah, saboda haka wani ne kawai yake zuwa yake koya masa, yake zuwa shi kuma yake karantawa mutane. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin farkon sura din ya ce tasimim tilka ayatul kitabil mubin. Allah subhanahu wataala ya ce wannan ayoyi ne na littafi wanda yake mabayyani, shine alqur'ani. To shi wannan littafi mabayyani din latanzilu rabbil alamin, ma'ana saukakke ne daga ubangijin halittu. Allah subhanahu wataala ne ya saukar da shi. Allah ya saukar da shi gawa? Allah ya ce nazala bihi ruhul amin. Ar-ruhul amin ma'ana rai amintacce, shine mala'ika Jibrilu kenan. Mala'ika Jibrilu shine ya karɓo daga gurin Allah ya sauko da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine ma'ana nazala bihi ruhul amin, ma'ana Allah ne ya saukar da shi ta hanyar mala'ika Jibrilu. Allah ya baiwa mala'ika Jibrilu ya kawo alqur'ani. Saboda haka a wancan aya ta farko yana nuna maka lalle qur'ani kai tsaye daga Allah subhanahu wataala yake, zancen Allah ne kuma kalamullahi ne, zance ne na Allah subhanahu wataala da ya saukar da shi daga manzo Allah sallallahu ta hanyar mala'ika Jibrilu. Allah subhanahu wataala ya saukar da alqur'ani a matakai matakai har zuwa matakai uku. Mataki na farko, Allah subhanahu wataala ya saukar da alqur'ani a cikin lauhil mahfuz, ma'ana allon kudura, littafin da yake tattare komai, allon da yake tattare komai. Allah ya saukar da alqur'ani a nan dan ya bashi kariya, ya bashi kiyayewa. Sannan Allah ya ɗauko alqur'ani daga nan ya kawo shi sama'id duniya, Baitul Izza. A nan saman duniya akwai wani ɗaki da ake ce masa Baitul Izza, ma'ana ɗaki na karamci, na buwaya. Kamar yadda a nan duniya muna da Baitullahi Haram, shine ɗaki na Allah na Ka'aba. To Allah subhanahu wataala ya ɗauko alqur'ani daga Lauhul Mahfuz ya saukar da shi a nan cikin Baitul Izza. Saboda haka alqur'ani yana nan a cikin Baitul Izza. Daga nan Allah subhanahu wataala yake ɗauko ayoyin da ya so ya sauko da su zuwa ƙasa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya aika mala'ika Jibrilu ya je Baitul Izza ya ɗebo ayoyin, sai ya sauko wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi. To waccan saukowa da aka yi Qur'ani zuwa Baitul Izza an yi ta ne lokaci ɗaya a cikin daren Lailatul Qadri. Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lalle mun saukar da wannan Alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadri, wani dare wanda yake mai kima, mai daraja. A wata ayar Allah yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Mun saukar da shi ne a wani dare wanda yake mai albarka, shine daren Lailatul Qadri. Ma'ana Allah ya sauko da Alqur'ani daga Lauhil Mahfuz zuwa sama'id duniya, saman duniya ɗin nan, ma'ana a Baitul Izza nan Allah ya aji. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya saukar da Alqur'ani ala mawaqi'in nujum, ma'ana a bisa a wasu abubuwa da suke iya faruwa a duniya wanda suke da buƙatar a saukar da wahayi daga Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya umarci mala'ika Jibrilu ya ɗauko ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma wannan saukarwar Allah ya yi ta a tsawon shekara 23 da aka bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabta. Saboda haka ashe kenan a dunkule zaka ce Qur'ani ya sauka zuwa ga manzon Allah ne a tsawon shekara 23, tunda dama annabtarsa gaba ɗaya shekara 23 yayi. Aya ta farko da aka fara saukan masa ita ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyi guda biyar su ne ayoyin da suka fara sauka a cikin kogo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin kogo. Sannan aya ta ƙarshe wacce aka saukan masa ita ce a cikin Suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. To saboda haka wannan shine matakai na saukar da Alqur'ani da Allah subhanahu wataala yayi. A nan wajen Allah subhanahu wataala ya bambanta Alqur'ani da sauran littattafai ta yadda dukkanin sauran littattafai, su Attaura, su Linjila, su Zabur da sauransu, Allah yana saukar da su ne lokaci ɗaya akan annabin, gaba ɗaya ake saukar musu da shi. To amma shi Alqur'ani, saboda yawansa, saboda yawan abin da ya kunsa, saboda ya kunshe dukkanin sauran littattafan, duka abin da aka faɗa a cikin sauran littattafan suna cikin Alqur'ani. Isa Allah subhanahu wataala ya saukar da shi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, a hankali har tsawon shekara 23. Akwai hikima a cikin wannan, wanda kafirai suna challenging din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka me isa ba a saukar da Alqur'ani lokaci ɗaya ba kamar yadda aka saukar da Attaura da Linjila? Laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Sai Allah ya faɗa musu hikimar. Hikimar ita ce linuthabbita bihi fu'adak. Mun saukar da Alqur'ani a hankali a hankali ne don mu tabbatar da zuciyarka da shi Alqur'ani, dan Qur'anin ya samu zama, ya samu tabbatuwa a cikin zuciyarka. Warattalnahu tartilan, sannan kuma ka samu damar karantawa mutanenka shi matuƙar karantawa. Yanda yake da yawa ɗin nan, idan aka ce lokaci ɗaya aka saukar da shi, kuma lokaci ɗaya manzon Allah zai karanta wa mutane, ya zai wahala haddatuwa, zai wahala ya tabbata a cikin zuciya. To hikimar shi sa Allah subhanahu wataala ya saukar da shi a hankali, saboda Allah so yake a haddace shi, kuma so yake a fahimce shi. Shi yasa ba zai yiwu a saukar da shi lokaci ɗaya ba, sai dai saukar da shi a hankali, a hankali, a hankali. Wannan saukarwar a hankali a hankali ita ta ba sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama suka iya haddace Alqur'ani. Lokacin da ya kasance aya ta ƙarshe ta sauka, to da yawa daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun gama haddace Alqur'anin gaba ɗaya. Wannan ita ce hikima da Allah subhanahu wataala yayi. Wannan kuma shine hikima da Allah subhanahu wataala yayi dan ya ajiye Alqur'anin a cikin zukatan bayinsa. Shi yasa yanzu idan aka ce ka kididdige adadin wanda suka haddace Alqur'ani a duniya, ba za ka iya ba. To a hankali, a hankali, a hankali, wani kaga yana haddace aya ɗaya kullum, wani aya biyu, wani aya uku, wanda inda lokaci ɗaya aka ce ya haddace ba zai iya haddacewa ba. Amma a hankali a hankali, sannu ba ta hana zuwa, yana haddace shafi ɗai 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 ɗai, duk da ya shekara 2 da rabi ya gama hadda Qur'ani. Yana haddace shafi biyu biyu, duk da ya shekara 1 da wata 3 ya gama hadda Qur'ani. To a hankali a hankali Allah subhanahu wataala ya saukar da shi dan me? Linuthabbita bihi fu'adak. Allah ya ce dan mu tabbatar da zuciyarka da shi. Shi yasa ku Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan din. Dan irin yadda aka yi Qur'ani hadda, babu wani littafi a duniya da aka yi masa irin wannan hadda. Shi kaɗai ne littafin da ba wanda ya isa ya canja wani abu. Kankantar wasali na sama wani ya dawo da shi ne ƙasa, to sai ya samu mutane a duniya billions wanda ba su da adadi za su ce wannan abun ba daidai ba ne. Mutum ya ɗauke wani ɗigo a cikin Alƙur'ani, sai ya samu billions na hafizan Alƙur'ani wanda za su ce wannan abun ba daidai ba ne, ga yanda yake. Ta saboda haka Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya bashi kariya ƙwarai da gaske. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu muka kiyaye shi. Na daga cikin kiyayewar da Allah subhanahu wataala ya masa shine ya ajiye shi a cikin zuciyar bayin Allah, ta yadda ko da Yahudawa ko kuma kafirai sun yi yunkurin su lalata Alƙur'ani, Ba za su taɓa iyawa ba. A yau su tattare alƙur'anan da suke duniya gaba ɗaya su ƙone shi, ina mai tabbatar muku cewa daga nan zuwa a sha ruwa sai an rubuta wani. Daga nan zuwa a sha ruwa sai an rubuta wani. Ko ba wani aiki ne mai yawa ba. Wani ɗan ƙauye zaka samu wanda mutanensa ba su fi adadin 5,000, 3,000 ba, su za su haɗu daga nan zuwa a sha ruwa a rubuce shi, an gama. To kaga in ba Qur'ani ba, wannan zai tabbatar maka da cewa littafi ne na Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya tsarkake shi, yake cewa la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Allah ya ce shi alqur'ani barna ba ta zuwan masa ta gaba, ba ta zuwan masa ta baya, ba wanda ya sai ƙara wani abu. Littafi ne wanda ba ya masa amendment, ba a gyara shi a canja shi kamar yadda ake wa constitution. Allah subhanahu wataala ya gama, an saukar da alqur'ani, ba wanda zai iya gyara wani abu a ciki, ba wanda zai iya ƙara wani abu a ciki, ba wani wanda zai iya rage wani abu a ciki, dole ya bar shi haka yake. To wannan lallai Allah subhanahu wataala ya kiyaye alqur'ani, ya bai wannan alqur'ani saboda me? Saboda shine kashin bayan rayuwar addinin musulunci. Yau idan aka ce babu alqur'ani, musulunci ya tarwatse gaba ɗaya. Saboda alqur'ani shi ya zo da musulunci a dunkule, shi ya zo da bayanan musulunci a dunkule, shi ya zo da hukunce-hukuncen musulunci a dunkule. Shi isa ya cancanci wannan kariyar. Shi isa Allah subhanahu wataala yake ƙara sauƙaƙe shi ga bayinsa suke haddace shi kullum. Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Hakika mun saukar da alqur'ani. Allah subhanahu wataala ya ce shin akwai wanda zai wa'azanci da alqur'anin? Ba wani littafi ne mai wahala ba. Allah ya ce mun sauƙaƙe shi. Kaga ashe kenan idan yanzu wani ya zo ce qur'ani ya da wahala, to wannan sharrin shedan ne. Sharrin shedan ne. Shedan ne zai zuga ya ce ai qur'ani ma da wahala, kakkai. To Allah da kansa ya ce mun saukar da shi, mai sauƙi ne. Saboda mai sauƙi ne, abin da ake buƙata shine ka sa himma, ka sa niyya, ka tsarkake zuciyarka, kuma ka samu ƙarfar niyya akan cewa zaka haddace. To sai ga Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa maka. Allah subhanahu wataala ya ƙara azurta mu da hafizan alƙur'ani saboda kare addinin musulunci da kuma kare al'ummar musulunci gaba ɗaya. To Allah subhanahu wataala ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Lalle alƙur'ani saukakke ne ga ubangijin halittu, shine Allah. Nazala bihi ruhul amin. Saboda haka mala'ika Jibrilu, rai amintacce, shine ya saukar da wannan alƙur'ani. Shi yasa a cikin suratul Takwir Allah yake cewa innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Allah subhanahu wataala ya ce wannan alƙur'anin da kuke gani magana ce, zance ne wanda mala'ika amintacce ya saukar da shi, ɗan aike wanda yake mai karamci. Allah subhanahu wataala ce dhi quwwatin 'inda dhil arsh, ma'abocin ƙarfi ne a wajen al'arshi, ma'ana mala'ikun da suke gindin al'arshin Allah. To lallai mala'ika Jibril yana da fawa a kansu, yana da ƙarfi a cikinsu. Sannan kuma Allah ya ce muta'in thamma, mala'ika ne wanda ane masa biyayya a sama, shine shugaban mala'iku. Sannan Allah ya ce amin, kuma amintacce ne. Saboda haka wannan alqur'ani da Allah ya aiko shi ya kawo bai rage ba, bai ƙara ba, yanda Allah ya bashi haka ya kawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma sahibukum bi majnun. Wannan abokin naku, wannan mutumin naku, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba mahaukaci ba ne, wal iyazu billah. Wannan kalma da kuke jingina masa ta hauka saboda ya zo da wannan alqur'anin, Allah ya ce ba wannan kalma a tattare da shi. Wa ma sahibukum bi majnun. Saboda shine abin da suka ga manzon Allah, sai in huwa illa rajulun bihi jinna, kai mutum ne wanda yake da hauka, wal iyazu billah. Allah ya tsarkake alqur'ani, Allah ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce nazala bihi ruhul amin. Lalle rai amintacce shine mala'ika Jibril, shine ya saukar da wannan alqur'ani. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mala'ika Jibrilu ya saukar da wannan alqur'ani ne ala qalbika, a zuciyarka ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Mana a zuciyar manzon Allah aka saukar da shi, ba kwakwalwarsa ba kenan. Da bambanci da ƙwaƙwalwa da zuciya. Duk abin da ya fada zuciya, to it means bayan an haddace shi kuma an fahimce shi kenan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya saukar da alqur'ani a zuciyar manzon Allah. Shi yasa manzon Allah ya haddace alqur'ani din irin haddar da ba wanda zai yi irin ta a duniya. Saboda shi hadda manzon Allah baya mantawa, baya taba mantawa, baya taba yin kuskure. In ba manzon Allah ba ko duk duniya babu wani wanda ya haddace alqur'ani da ba zai iya mantawa ba. Wata ran sai ka ji wata aya ta kakare masa ma ya kasa ci gaba. To shi manzon Allah baya yin haka, saboda Allah ya saukar da alqur'ani a zuciyarsa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce da yasa nuqri'uka fala tansa, za mu karanta maka wannan alqur'anin ba za ka taɓa mantawa ba. Shi kaɗai ne yake da wannan lamuni. Amma duk duniya duk wanda ya haddace alqur'ani, matuƙar baya yin tilawarsa yau da gobe, to wallahi sai qur'ani ya gudu ya bashi, sai tilawar qur'anin ta zube. Shi yasa na daga cikin aiki Shine maintaining ɗin Qur'anin, ba wai haddace Qur'anin ba. Haddace Qur'anin ba shi da wahala. In ka sa a cikin shekara 1, shekara 2, ka sa niyya, zaka iya haddacewa. Amma ya zaka kai tattalin Qur'anin, ka riƙe shi har ka mutu da shi, a tashe ka a matsayin hafizin Alqur'ani? To wannan shine aiki, shine aiki ja. Saboda shine aikin da yake kan kowane hafizi. Dole ne kasance yana da albarnamujul yaumi, yana da wani program, daily program, wani tsari na kullun da zai rinka bibiyar Alqur'ani dan ya kasance ya zauna masa a cikin kwakwalwarsa. Manzo Allah sallallahu shi kadai ne Allah subhanahu wataala ya sauka masa da Alqur'ani a zuciyarsa dan ya haddace shi haddar da ba za ta taɓa fita ba, sannan kuma ya fahimce shi irin fahimtar da babu wanda zai masa. Shi yasa ba wanda ya fahimci Alqur'ani kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa an zaka fassara Alqur'ani, dole kana buƙatar fassarar manzon Allah ga Alqur'ani, yadda ya fassara wa sahabbai, kai ma ka ɗauko haka ka fassara. Ala qalbika litakuna minal munzirin. Allah ya sauka maka da wannan Alqur'ani dan ka kasance masu ma'ana daga cikin masu gargaɗi ga kafirai, cewa ga abin da Allah ya faɗa a cikin Alqur'ani: duk wanda ya bi Allah, ya bi addinin Allah, ya yi imani da ni, ya yi imani da Alqur'ani, to Allah zai bashi aljanna. Duk wanda ya kafirce ma Allah, ya kafirce wa littafin Allah Alqur'ani, ya kafirce muni ni a matsayina na manzon Allah, to Allah subhanahu wataala zai masa azaba. Abin da manzon Allah yake yi kenan, gargaɗi yake yi. An gane ko? Shi yasa wata ayar Allah subhanahu wataala ya ambata masa aikin nasa duk biyu. Allah ya ce: "Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira." Mun sanya ka, mun aiko ka dan ka zama mai shaida akan abin da suke yi, akan abin da ka isar musu da shi. Sannan wa mubashiran, kuma ka kasance mai bushara ga dukkanin wanda ya bi Allah, ya riko da Alqur'ani, kai masa bushara, kai masa albishir da aljanna. Wa nadhiran, sannan kuma ka zama mai gargaɗi ga wanda ya kafircewa Alqur'ani, ya kafircewa addinin Allah, cewa lalle fa in bai tuba ba, Allah zai iya masa azaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Bilisanin arabiyyin mubin." Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan Alqur'ani ne da harshe na Larabci. Da harshe na Larabci Allah ya saukar da wannan Alqur'ani, harshe wanda yake mabayyanin harshe. Mana a nan kenan Allah subhanahu wa ta'ala, duk yarukan da suke duniya wanda Allah ne ya halicce su, su yarukan, babu yaren da Allah ya zaɓa ya saukar da Alqur'ani in ba Larabci ba. Malamai suka ce mai isa? Saboda Allah da kansa ya ce shine yaren da ya fi kowanne yare fusaha, shine yaren da ya fi kowanne yare bayyana hukunci, shine yaren da ya fi kowanne yare iya isar da saƙo. Shi yasa Allah ya zaɓi Larabci. Shi yasa duk duniya babu wani yare da yake Larabci, babu wani yare da yake Larabci fusaha, babu wani yare da yake Larabci hikima, babu wani yare da yake Larabci daɗi. Saboda haka a Larabci ne zaka samu komai, zaka samu komai akwai shi. Allah subhanahu wataala ya zaɓi Alƙur'ani, ya zaɓi Larabci don ya zama shine harshen da Allah subhanahu wataala ya saukar da Alƙur'ani da shi, saboda shine yare wanda yake mabayyani, inji Allah. Sannan Allah subhanahu wataala ya zaɓi annabin da za a baiwa Alƙur'ani, annabi Balarabe. Shi yasa aka saukar masa da Alƙur'anin Balarabe don ya fi saurin fahimtar Alƙur'ani din. Sannan Allah subhanahu wataala ya kasance annabin da za a aiko da wannan Alƙur'ani zai zo cikin wata al'umma ne wacce take Balarabiya. To saboda haka idan aka saukar da Alƙur'anin da yarensu, za su fi saurin fahimtarsa, saboda su ne jama'a na farko wanda suke tare da annabin, wanda idan suka fahimce shi, to daga gare su ne kuma saƙon zai yaɗu duniya. Amma idan ya kasance an saukar da wani yare wanda su ma ba su fahimci yaren ba, to kaga lalle Alƙur'anin ba zai yaɗu duniya ba. Amma da Allah ya saukar da yaren da al'ummar wajen suke ji, al'ummar da annabin zai zo da littafin suke jin yaren, shi yasa ga dandanan sun fahimci yaren, dandanan sun fahimci Alƙur'ani. Shi yasa dandanan sahabban manzo Allah sallallahu suka samu dama wajen isar da saƙon Allah ta hanyar Alƙur'ani din. Bilisanin arabiyyin mubin. Na'am, bismillah.
وإنه لفي زبر الأولين.
Na'am.
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Na'am.
ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Na'am. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: "Wa innahu lafi zuburil awwalin. Awalam yakun lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin faqara'ahu alaihim ma kanu bihi mu'minin. Kadhalika salaknahu fi qulubil mujrimin."
Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya zaɓi harshen Larabci ya saukar da Alƙur'ani da shi. A ƙarƙashin wannan aya malamai suka fitar da hukunci cewa bai halatta a karanta Alƙur'ani da kowanne yare a duniya ba in ba da Larabci ba. Kowanne yare a duniya bai halatta a karanta Alƙur'ani da shi ba in ba da yaren da Alƙur'ani ya sauka ba, shine Larabci. Shi yasa duk wanda zai haddace Alƙur'ani sai dai ya haddace shi a yanda yake. Shi yasa zaka samu hafizin Alƙur'ani ya haddace Alƙur'ani gaba ɗaya, amma bai iya Larabci ba. Ba zai iya maka making sentence wanda yake ɗan ƙaramin sentence da Larabci ba, amma kuma ya haddace Alƙur'anin gaba ɗaya. Wannan kaɗai ya isa mu'jiza ta Alƙur'ani, wanda kaɗai ya isa ya nuna maka sauƙaƙe Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Yau Alƙur'ani da da wani yare aka saukar da shi ba Larabci ba, to wallahi da yayi wahalar haddacewa. A ce da Hausa aka saukar da shi, ko da Yarabanci aka saukar da shi, ko da Barbarci aka saukar da shi, kaga haddace shi ma zai zama muka wahala. To amma saboda Allah subhanahu wataala ya san cewa Larabci shine zai fi sauƙin haddacewa, shi sa Allah subhanahu wataala ya saukar da shi. Saboda haka bai halatta mutum ya karanta Alƙur'ani da Hausa ba. Akwai wanda suke wani karatu na ganganci, sai ka ga mutum wai ya ɗauko karatun Ƙur'ani wai da Hausa, kuma a haka yake so wai ya tafi ya sauka. Wannan kuskure ne. Sannan kuma ba zai samu lada ko na misƙala zarratin a ciki ba, saboda ba Ƙur'ani ya karanta ba, kawai wani littafi ya karanta na Hausa. Saboda haka Alƙur'ani da Larabci ake karanta shi. Saboda haka sai an karanta kalmomin nasa da Larabci, to bayaninsa kuma ya halatta a yi da kowane irin yare yadda mutane za su fahimci saƙo ɗin. Wannan shine yasa muke fassara Alƙur'ani da Hausa a yanzu. Kaga sai malam ya karanta da Larabci, sannan sai mu fassara sa da Hausa. Amma karanta da Larabcin bai halatta a yi ta da Hausa ba, bai halatta a yi ta da kowanne yare ba, saboda Allah ya ce bilisanin arabiyyin mubin, mun saukar da shi ne da harshen Larabci wanda yake mabayyani. Allah ya ce wa innahu lafi zuburil awwalin. Shi wannan Alqur'ani da kuke gani, wannan Alqur'ani da kuke gani, labarinsa da bayaninsa yana nan a cikin littattafan mutanen farko, yana nan a cikin Attaura, yana nan a cikin Linjila, yana nan a cikin Zabur, yana nan a cikin dukkanin littattafan Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da labarin Alqur'ani a cikin dukkanin sauran littattafai din. Saboda haka sun san da shi, sun san da cewa akwai littafi Alqur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala zai saukar da shi ga annabin ƙarshen zamani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Suratul Safi: wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Malami suka ce Annabi Isa ya tabbatar da mutanensa Banu Isra'il, ya ce shi manzo ne na Allah, sannan kuma ya zo da littafin da yake gazgata littafin da yake gaba gare shi a Taura, ma'ana littafinsa na Linjila yana gazgata Attaura cewa daga Allah take. Sannan kuma ya zo yana mai bushara ga wani manzo wanda zai zo a ƙarshen zamani, sunansa Ahmad, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wasu malaman duba da wannan aya suka ce bayan Alqur'ani yana cikin littattafan mutanen farko, to haka na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna cikin littattafan mutanen farko. Sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san ƴaƴansu. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Lallai Ahlul kitabi al-yahud wan nasara sun san manzon Allah kamar yadda suka san ƴaƴansu, saboda Allah ya musu bayanin sa a cikin littafin su filla filla, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya musu bayanin Alqur'ani a cikin littafin su filla filla. Allah subhanahu wataala ya ce wa innahu lafi zuburil awwalin, lalle Alqur'ani yana cikin littattafan mutanen farko. Awalam yakul lahum ayatan, Allah subhanahu wataala ya ce shin hakan ba zai zama musu aya ba, su kafiran Makka da suke karyata Alqur'ani, an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il, cewa akwai malamai daga cikin malaman Yahudu da Nasara sun san Alqur'ani, sun fahimci Alqur'ani, wasu daga cikinsu sun zo sun yi imani ma da Alqur'ani din. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da su Banu Isra'il a cikin littattafansu ga Alƙur'ani. Saboda haka Allah yake cewa to yanzu shin su kafiran Makka wannan ba zai ishe su aya ba cewa ga Yahudawa ma ga Nasara ma sun san da labarin Alƙur'ani, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da su a cikin littafinsu. Malamai suka ce kafiran Makka suka tura 'yan aike zuwa Yahudawan garin Madina, suna masu tambayar su cin cewa wai sun san da labarin zuwan Annabi, sun san da labarin Alƙur'ani a cikin littattafansu. Saboda suka tabbatar musu da cewa eh, lalle sun san da labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littafinsa At-Taura, ga irin siffofinsa da Allah subhanahu wataala ya bayar.
Saboda haka da yawa daga cikin malaman su, irin su Abdullahi ibn Salam, irin su Salmanul Farisi, dukkaninsu waɗannan daga baya suka musulunta. Da suna cikin al-Yahudu wan Nasara, amma suka zo suka musulunta, suka imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda sun tabbatar da kafiran Makka cewa lallai sun san Attaura, sun san Linjila. A cikin Attaura da Linjila, Ubangiji subhanahu wataala yayi bayanin Alqur'ani, sannan kuma yayi bayanin siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wayannan manya-manyan malamai na Yahudu da Nasara, irin su Abdullahi ibn Salam, irin su Ibn Yamin, irin su Tha'laba, irin su Asad, irin su Usaid, duka waɗannan sun tabbatar da kafiran Makka cewa labarin Alkur'ani ya zo a cikin littattafansu, labarin manzon Allah da siffofin manzon Allah ya zo a cikin littattafansu. Shi yasa har Allah subhanahu wataala yake cewa: "Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi." Lokacin da Alqur'anin ya zo musu kuma, sai kasance sun kafirce masa, sun ƙaryata shi, duk da sun san shi a cikin littafinsu. Ma'ana, wasu ɓangare daga cikin Yahudu, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, saboda hassada, saboda adawa, saboda bakin ciki, suna jin hassada cewa annabin ƙarshen zamani ba Yahude ba ne, an turo shi a cikin Larabawa. Saboda haka sai suke inkarin siffofin manzon Allah. Amma wasu daga cikin malaman su waɗanda suka yi imani sun tabbatar da cewa lallai akwai siffofin manzon Allah a cikin Attaura, kuma akwai siffofin Alqur'ani a cikin Linjila. Shine Allah yake cewa: "Awalam yakul lahum ayatan?" Shin wannan ba zai zama musu aya ba, alama wacce za ta tabbatar musu da cewa littafin na Allah ne? An ya'lamahu ulama'u bani Isra'il, malaman Banu Isra'il sun san da labarin wannan Alqur'ani. Allah ya ce: "Walau nazzalnahu ala ba'd al-a'jamin faqara'ahu alaihim ma kanu bihi mu'minin." Ubangiji subhanahu wataala ya ce wannan Alqur'anin fa, da mun saukar da shi akan wani mutum ba Balarabe ba, wani mutum wanda yake ba ajami, ba Balarabe ba, faqara'ahu alaihim, ya karanta musu wannan Alqur'ani, Allah ya ce ma kanu bihi mu'minin, ba za su taɓa imani da shi ba. Amma dan Allah yana so su imani da Alqur'ani, shi yasa ya saukar da Alqur'anin akan Balarabe dan uwansu. Suna jin yarensa, yana jin nasu, sun san ɗabi'unsa, ya san ɗabi'unsu, sun san halayensa, ya san halayensu. Saboda haka za su fahimci saƙon. Amma duk da haka an karanta musu da yaren nasu, kuma ɗan yaren nasu ne ya karanta musu, amma duk da haka suka kafirce. Allah ya ce to da wani mutum aka samu ba Balarabe ba, aka saukar da Alƙur'anin a kansa, da ba su taɓa imani da shi ba. Allah ya ce: "Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu a'jamiyyun wa arabi." Allah subhanahu wataala ya ce da a ce Allah ya saukar da wannan Alƙur'anin ba da harshen Larabci ba, da sun kafa hujja su ce: "Laula fussilat ayatu, me isa ba mana bayanin ayoyinsa da yaran mu filla filla ba? Ya za Alƙur'anin ya zama ba ajami, sannan kuma annabin ya zama Balarabe?" Da sun yi inkarin haka. To sai Allah subhanahu wataala ya saukar da Alƙur'anin Balarabe, kuma annabin da ya zo da Alƙur'anin shi ma Balarabe. Allah subhanahu wataala ya ce da mun saukar da Alƙur'anin ga wani ba ajami, wani mutum wanda ba Balarabe ba, Allah ya ce ma kanu bihi mu'minin, ba za su taɓa imani da Alƙur'anin ba. Sai Allah ya ce kazalika, an karanta? Na mu je to.
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين.
Na'am.
لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم.
Na'am.
فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون.
Na'am.
فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون.
Allah subhanahu wataala ya ce kazalika salaknahu fi qulubil mujrimin. Ubangiji subhanahu wataala Allah ya ce kamar yadda kaji suke ta wannan kafircewa ga Alqur'ani, suke ta kafircewa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke ta tsaurin kai, suke ta musa Alqur'ani cewa ba su yarda da shi ba, suke ta musa manzon Allah cewa ba su yarda da manzancinsa ba. Allah ya ce salaknahu, haka muka sanya wannan kafircewar fi qulubil mujrimin, a cikin zukatan kafiran nan. Allah ne ya jefa wannan kafircewar a cikin zukatansu, da wannan musawar da suke, da wannan tsaurin kan da suke, duka jarrabawa ce ta Allah. Allah ya jarrabe su da shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya jarrabi zuciyarsu da wannan miyagun maganganu, shi yasa suke ta faɗa, suna kafircewa Alqur'ani, suna musa Alqur'ani, suna tsaurin kai wa ayoyin Alqur'ani. Allah ya ce la yu'minuna bihi, ba za su taɓa yin imani da shi ba, hatta yarawul azab alim, har sai sun ga azaba wacce take mai raɗaɗi. Saboda haka sunnar kafirai take, lokacin da aka zo ana musu wa'azi, ba za su taɓa imani ba har sai sun ga azaba ta tunkaro su gadan gadan, sannan kuma su zo su ce za su imani.
A lokacin da imanin ba zai taɓa musu amfani ba. Ya ake da Fir'auna? Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu. Ai da yaji cewa zai dilmiya a cikin ruwa, zai mutu, sannan ya ce wai shi yayi imani, shi ma yana daga cikin musulmai. Allah ya ce kuma sai yanzu? Saboda haka lokaci ya ƙure. Saboda haka da yawa kafirai ba sa imani da littafin Allah subhanahu wataala har sai lokacin da azaba ta zo musu. Allah subhanahu wataala ya ce wa anzirin nasa a cikin suratu Ibrahim. Allah ya ce wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azab, ka gargaɗi mutane fa kada ranar da azaba za ta zo musu. Fa yaqulu allazina zalamu, waɗanda suka yi kafirci, suka kafirce wa saƙon Allah, su ce rabbana, ya Ubangijinmu, akhirna ila ajalin qaribin, kaɗan jinkirta mana zuwa lokaci ɗan kaɗan don mu imani. Allah ya ce ka gargaɗe su kada ranar da azaba za ta zo musu su rinka faɗin wa'annan maganganu, su ce a ɗan jinkirta musu, nujib da'awataka wa nattabi'ir rusul, za mu amsa kiran naka kuma za mu bi manzannin naka. Allah ya ce kai musu gargaɗi kada ranar da azaba za ta zo musu su rinka faɗin wa'annan maganganu, lalle wa'annan maganganu ba za su yi musu amfani ba. Ashe kenan nadama ga kafiri lokacin da azaba ta zo masa ba ta taɓa masa amfani ba. Saboda haka idan mutum yana so nadamarsa ta yi masa amfani, shine ya tuba tun kafin lokaci ya ƙure. Shi yasa a yanzu muna da lokaci mu tuba ga Allah subhanahu wataala akan kurakuranmu tun kafin lokaci ya zo ya ƙure. Daga lokacin da alamun tashin alƙiyama manya-manya suka fara bayyana, to shikenan kuma daga lokacin an rufe ƙofar tuba. Daga lokacin an rufe ƙofar tuba. Saboda haka duk tuban da mutum zai yi, Allah ba zai saurare shi ba. Amma yanzu kana da damarka, kana da rayuwarka, kana da lokacinka, ka tsaya ka yi imani, ka inganta imaninka, ka tsaya ka kyautata tubanka ga Allah subhanahu wataala. Ba sai mutuwa ta zo maka ba, sai ka zo gargara sannan ka ringa tunanin wai zaka imani, a lokacin da imanin ba zai taɓa maka amfani ba. Allah subhanahu wataala ya ce la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu, babu wata rai da imaninta zai mata amfani a lokacin da ta zo gargara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir, Allah yana karɓar tuban bawa matuƙar bai zo gargara ba. Amma idan mutum ya zo gargaran mutuwa, ya gama tafka kafircinsa, sai da ya zo gargaran mutuwa ya ga azaba, sannan ya ce ya tuba, Allah ya ce ina, ba zai karɓa ba. Allah ya ce walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an walal ladhina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum 'adaban alima. Allah subhanahu wataala ya ce ba tuba ba ne ga waɗanda suka tafka ayyuka na saɓan Allah, hatta idha hadara ahaduhum al-maut, har sai da mutuwa ta zo wa ɗayansu, sannan ya ce qala inni tubtu al'an, ya ce yanzu na tuba. Allah ya ce wannan ba tuba ba ne, Allah ba zai karɓa ba. Sannan Allah ba zai karɓi tuban waɗanda suka mutu suna kafirai ba, walal ladhina yamutuna wa hum kuffar. Allah ya ce wa'annan biyun, da waɗanda mutuwa ta zo musu suka tuba da waɗanda suka mutu a kafirci, Allah ya ce a'tadna lahum azaban alima, lalle mun tanada musu azaba wacce take mai raɗaɗi, ita ce azabar wutar jahannama. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka kafirai imanin su ba zai taɓa yi musu amfani ba lokacin da azaba ta zo. Lokacin da azaba ta zo, imanin su ba zai taɓa yi musu amfani ba. Haka kai ma musulmi, tubanka ba zai taɓa yi maka amfani ba lokacin da mutuwa ta zo maka gadan-gadan. Da can kana ta tafka saɓan Allah, sai da mutuwa ta zo maka cewa zaka tuba, tuban ba zai maka amfani ba, saboda ka zo gargara, an fara zare ranka, ka zo gargara. Manzo Allah ya ce a daidai wannan lokacin ba a karɓar tuban bawa. Allah ya ce falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadi. Allah subhanahu wataala ya ce falamma ra'aw ba'sana, lokacin da suka ga azabar mu, qalu, sai suka ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wahdahu, shi kadai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce wa duk abin da muke shirka da shi. Allah ya ce ina, falam yaku yanfa'uhum imanuhum, imanin su bai musu amfani ba, lamma ra'au ba'sana, lokacin da suka ga azabar mu. Saboda kamar mahallu shahid din shine, mu yanzu muna musulmi, kana da wani laifi da kake wa Allah, to ka tuba tun yanzu, saboda baka sani ba a yaushe gargara za ta zo maka. Ita mutuwa ba sai da cuta ba, da lafiyarka da ƙarfinka da komai, wallahi sai dai ka ji kawai an fara zaro ranka, sai dai kawai ka ji ka fara shaking, ka fara girgiza. To saboda haka tun kafin wannan kadamin ya zo, mutum ya tuba ga Allah. Duk abin da kake wa Allah, ka tsaya ka tuba. Allah subhanahu wataala sai ya yafe maka kurakuranka, kana da dama, kana da lokaci. To haka su ma kafirai da suke kafirci, lokacin da azaba ta zo musu ko lokacin da aka zo za a cire ransu, su ce za su tuba, Allah ya ce ai tuban ba zai amfani ba, tuban muzuru ne kenan, tuba ne mara amfani, saboda ba dan Allah suka tuba din ba, dan azabar suka tuba.
Shi ko Allah so yake ka tuba dan shi, dan tsoronsa, dan kana jin tsoron azabarsa, dan kana jin kana yadda da abin da Allah subhanahu wataala ya umarce ka, kuma kana hannuwa da abin da Allah ya hane ka. Allah subhanahu wataala ya ce la yu'minuna bihi, ba za su taɓa imani da shi ba, hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba wata take mai raɗaɗi. Fa ya'tiyahum bagtatan, ita kuma azaba mai raɗaɗin za ta zo musu ne kwatsam. Sun shirya, ba su shirya ba, Allah ba shawara zai da su ba, kwatsam sai dai azabar ta zo. To ita ma mutuwar haka take, ba za a yi shawara da kai ba. Yanzu zaka mutu, in an jima zaka mutu, gobe zaka mutu, nan da sati ɗaya, nan da wata, nan da shekara, ba za a yi shawara da kai ba. Kwatsam sai dai mutuwar ta zo maka. Kwatsam wallahi sai dai mutuwar ta zo maka. Kwanan nan, kwanan nan, kwanan nan, ba daɗe ba, a nan garin Kura, wallahi wata baiwar Allah ta hau mota daga nan Kano ta koma gida Kura. Tana sauka a mota da kullun kayanta, an soke ta a bakin titi, sai ta ajiye kullun kayan, sai ta zauna a gindin kullun kayan kawai ta yi haka. Wallahi a nan aka zare ran, a nan aka zare ran. Yanzu ta sauka a mota, lafiyar ta kalau, za ta tafi gida, ta dan ajiye kayanta kamar za ta huta, ta zauna akan kayan, shikenan aka zare ran. Saboda haka mutuwa a koda yaushe ta zo. Akwai wannan yana tuƙi, ya zo kan danja, danja ta tsayar da su, kafin danja ta ba su hannu Allah ya zare ran. Mutanen da suke bayansa a mota suna ta hon cewa yayi gaba mana, ga danja ta ja, ashe shi tuna an janye ran. Masha Allah, jiya jiya ma.
Ya bar wayarsa a gida, ya ce bari minti 10 Ɗorayi zai je da Gadon Ƙaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A daidai wani ya biyo ke gaban ya
Kafin ya je Ɗorayin an gama. Ka gani?
Ya je ya dawo zai tafi.
Ka gani? Ya bar wayarsa ya ajiye, ya ce zai je Ɗorayi ya zo ya je Gadon Ƙaya ya dawo. Ashe Allah subhanahu wataala ya sa rayuwa ta zo ƙarshe. Saboda ba mu sani ba, baka sani ba. Mara lafiyan da yake kwance a gadon asibiti shekara 10, kana tsammata masa mutuwa, to sai ka mutu ka bar shi, sai ka mutu ka bar shi. Saboda haka ba cuta bace abin, kawai in lokacin yayi yayi, da cuta ba cuta, wallahi sai an tafi. Kuma in duk duniyar nan gatanka ne, ba su isa su hana ka tafiya ba. Wallahi in duk duniyar nan gatanka ne, wallahi ba su isa su hana ka tafiya ba. Shi yasa za ga mai mulki, ga tsaron, ga sojojin, ga 'yan sandan, ga waye, amma haka mutuwa ta tsallake ta ta ɗauke ran, ba su isa ba. In ka tara duniyar nan, a ce duk kuɗinka ne duniyar nan, kuɗin ba su isa su sayi mala'ika ba ya ƙi zuwa ya ɗauke ranka. To saboda shi yasa at any moment, a kowane lokaci, mu zama tare da Allah kawai, ka zama ko da yaushe a cikin shiri. Na Dangote, abokinsa da ya rasu ko bare ko an girgiza shi. Okay, kaninsa. Allahu akbar, Allahu akbar. Inna
Abin na zuwa nan mai kyau. Ina zuwa ta duk.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allah ban tsoro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Gaskiya ne, inda kuɗi suna magani kan tabbas kanin Dangote kan ada bai mutu ba. Da duk inda ake sayan mala'iku ko nawa ne za a saye sai. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kawai gyaɗan ta fara suna da ta ɗauka za ta fara nan da nan.
Kawai ta tuntsire an gama. To akwai misalai dai da yawa irin wannan. Kun gani, akwai misalai da yawa irin wannan. Da akwai wani clip na bidiyo yana trending a social media, za ku ringa ganin sa. Wani Balarabe ne a Egypt, ɗan giya ne, ya sha giya ya maku, kawai ya zo bakin masallaci. Ai shi dole sai an bashi dama ya shiga masallaci, sallah zai yi. Yana tangadi, yana abin nan, masu gadin masallaci suka ringa riƙe shi, ba zai shiga masallaci ba. Shi kuma ya dage cewa sai ya shiga. Aka yi ta hayaniya, aka yi ta hayaniya, liman ya zo, ya ce shi wajen liman yake so ya je, so yake sai ya yi sallah. Saboda haka da Allah ya taimaki liman din da ya zo, shikenan sai ya riƙe shi, ya ga jikinsa babu najasa, sai suka shigar da shi cikin masallaci. Sai liman din ya ja shi sallah. Wallahi sun yi raka'a ɗaya, sun yi sujjada, sujjadar da bai dago ba kenan Allah ya zara ran. Yana nan yana ta trending a social media. Eh, a Egypt akai. Eh, a nan Egypt. Eh, sai da suka alula ma, ka gani, sai da suka alula sun zo sun yi sallar, an a sujjada ya bashi, a sujjada ya bashi ya dago. To ka gani, dan giya. To saboda haka duniyan nan, wallahi tallahi kan mu bari ta ruɗe mu, shirme ce, wallahi alazim shirme ce. Saboda duk wani abu da ka sani, kafin kai wani yayi. In kuɗi aka baka, in mulki aka baka, in ilimi aka baka, in tarin lafiya aka baka, in tarin ɗaukaka aka baka, duk abin da aka baka a duniyan nan an ba wani kuma ya huce.
Ka duba irin mulkin da su Sardauna suka yi da ake ba mu labari. To sun tafi. Kai ka san dai ɗaukaka ce a Najeriya ba kai su ba, ba kai su Sardauna ba, kai su Tafawa Balewa ba, kuma duk sun tafi. Yanzu sun zama sai da baka labari. Ire-iren mu yan shekara 40 sai da ba mu labarin su Sardauna, sai da ba mu labari lokacin da suka buga mulkin nasu. Kai wanda suka san su, kai ka ce ba za su bar duniyar ba. A yau da za a sani shekara 41 ai ta yi kaɗan. A ranka ne. To misali yanzu abin da zaka duba shine ga mutanen da suka fi ka ɗaukaka, suka fi ka dama, irin su Malam Aminu Kano da ake ba mu labarin su, muna karanta tarihin su, wace irin sirimi, wace irin ɗaukaka ce musu ba. Yanzu sun zama tarihi, sun zama tarihi. Yanzu ka samu wani yaro ɗan shekara 35 kace da shi Rimi, wanda ce me Rimi kuma waye Rimi, bai ma san shi ba. To saboda haka duk ɗaukakar da zaka yi da duk buwayar da zaka yi, wallahi zaka zama tarihi. Wallahi sai ka zo ka zama tarihi. Sai Allah ya kawo lokacin da za a ce a kira sunan kamar ne ce ani ba ma taɓa jin sunansa ba. Ka tafi. To haka ake ta tafiya. Saboda haka ya kamata mu tsaya mu kyautata rayuwar mu tsakaninmu da Allah. Eh, mu kyautata shine kawai, shine mafita. Ka riƙe addinin Allah, wallahi shine mafita. Amma duk wani abu da kai takama da shi a rayuwar nan, to an yi wanda suka fika kuma sun tafi. Kuma shi abin da zai tseratar da kai a gaban Allah shine aikin da kai, shine kawai. Ya alaƙar ka take tsakaninka da Allah, ya alaƙar ka take tsakaninka da bayin Allah, babu zalunci, ba cutarwa, ba komai, to shikenan sai ka samu kuɓuta a gurin Allah. Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da mu. Allah ya ce la yu'minuna bihi, ba za su taɓa imani da shi ba, hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai radadi. Fa ya'tiyahum bagtatan, ita kuma azaba mai radadin za ta zo musu kwatsam ne, ba shawarar su, babu tambayar su. Haka mutuwa za ta zo maka kwatsam. Allah ya ce wa hum la yash'urun, ba su sani ba. Fa yaqulu, a wannan lokacin in suka ga azaba sai kai suna cewa hal nahnu munzaruna, ya Allah a jinkirta mana mana, dan ba mu dama, a dan ba mu dama. Ina ba wannan, ba wannan. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Duk ran da ajalinta ya zo, duk wata rai wacce ajalinta ya zo, Allah ya ce ba za a jinkirta mata ba, ba za a gaggauta ajalinka lokacin sa bai ba. Sannan kuma in yayi din ba za a ƙara maka ba. Adadin numfashin da adadin awannin da adadin mintunan da zaka yi da adadin kwanakin da zaka yi duka a lissafa yake a gurin Allah. Kwana ɗaya ba za ka ƙara ba wallahi. Wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba, haka Allah ya ce komai mun kiyaye shi a rubuce. Kwana ɗaya ba za ka ƙara ba. Shekara 50 aka baka, 60, 70, ko nawa aka baka, wallahi ranar ta yi shikenan sai ka tafi. Allah ya sa mu cika da imani. Allah subhanahu wataala ya ce afa bi azabina yasta'jilun. Allah ya ce yanzu shin wai kafiran nan azabar tamu suke neman a gaggauta musu? Suke wa manzanninmu izgili cewa su zo musu da azabar. Sun san ko wace ce azabar Allah, mece ce azabar Allah? Allah ya ce afa bi azabina yasta'jilun. Na'am.
أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون.
Na'am. Na'am.
ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Na'am.
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون.
Na'am.
ذكرى وما كنا ظالمين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce afara'aita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un wama ahlakna min qaryatin illa laha munzirun dhikra wama kunna zalimin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce afara'aita in matta'nahum sinin. Allah subhanahu wataala ya ce shin baka gani wai kafiran nan mun ba su rayuwa mai tsayi, mun ba su shekaru masu yawa. Ai afara'aita qad matta'nahum sinin, baka gani ne hakika Allah subhanahu wataala ya jiyar da su daɗi tsawon shekaru, tsawon shekaru an ba su lafiya, an ba su mulki, an ba su kuɗi, an ba su rayuwa. Ai Allah ya ba su dama, ya ba su dama. Shine wata ayar Allah yake cewa awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara. Shin ba mu raya ku tsawon rayuwar da duk wanda zai wa'azantu ya kamata ya wa'azantu ba? Saboda abubuwa da yawa sun faru wanda ya kamata ka wa'azantu. Allah ya ce ai mun ba ku rayuwa da yawa. Yau ko iya shekara 30 aka ce an baka, to a tsawon shekara 30 ɗin nan naka wasu abubuwa na wa'azi a rayuwarka sun faru da kai, wanda in zaka wa'azanta ya kamata ka wa'azanta. Tunda mutum ya shekara 30 a duniya, to insha Allah sai ka samu a familin su wani ya mutu.
Ko ma abokinsa wani yaron ya mutu, yana ji yana gani. Abubuwa da yawa za su yi ta faruwa. Allah ya ce a fara'aita in matta'nahum sinin, shin baka ganin cewa tabbas mun raya su, mun jiyar da su daɗi tsawon shekaru, shekarun da ya kamata a ce sun wa'azantu kuma ba su wa'azantu ba? Thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, sannan abin da muka alƙawarta musu na azaba in ba su imani ba sannan ya zo musu. Ba fa wai kwatsam azabar take zuwa musu ba, sai Allah ya yi wa mutum gargaɗi, an ba shi lokaci, an ɗaga masa ƙafa. Allah ya aiko maka manzo, kaga an yanke maka hanzari. Allah ya saukar da littafi, wannan manzo ya kira ka ga abin da Allah ka yake so, ga abin da baya so. Sannan aka baka lafiya, aka baka hankali, aka baka tunani. Allah ya ce ai duk mun musu abin da ya kamata. Allah ya ce ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Allah subhanahu wataala ya ce amma rayuwar tasu ba ta yi musu amfani ba. Abin da suka kasance suna jin daɗin sa na rayuwar bai musu amfani ba. Da dukiyarsu, da 'ya'yansu, da mulkinsu, da ɗaukakarsu, duk ba ta yi musu amfani ba, tunda ba ta sa su sun bi Allah ba. Ashe kenan duk jin daɗin da Allah zai baka a duniya, so ake jin daɗin ya maka amfani. Yaya ne jin daɗin zai maka amfani? Shine ka bi Allah da shi, shine kawai. In Allah ya baka lafiya, to ka tsaya da wannan lafiyar ta, ka tsaya ka bautata wa Allah. Allah ya baka ilimi, ka tsaya da wannan ilimin naka ka nemi aljannar Allah. Allah ya baka dukiya, ka tsaya da wannan dukiyar ta ka sai aljannar Allah. Allah ya ce ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, abin da suka kasance suna jin daɗin sa na rayuwa, na ni'imomin da Allah ya ba su, Allah ya ce bai musu amfani ba. Wa ma ahlakna min qaryatin, Allah ya ce babu wani gari da muka halakar da shi, illa laha munzirun, face sai suna da masu yi musu gargaɗi. Ba haka kawai Allah subhanahu wataala yake halakar da bayi ba. Allah ya ce babu wata alƙarya a duniya, babu wasu mutane da suke kafirci a duniya Allah ya halakar da su ba tare da Allah ya aiko musu masu yi musu gargaɗi akan abin da suke ba. Shi yasa duka tarihin annabawa da muka karanta zaka ji kazzabat qaumu nuhin lil mursalin, kazzabat adun lil mursalin, kazzabat qaumu lut lil mursalin. Duka sai Allah ya aiko musu manzanni masu yi musu gargaɗi. Su kaga Allah subhanahu wataala ya yanke musu hanzari, Allah ya ba su uzuri ai. Shi yasa a cikin suratul Isra Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba ma azabtar da mutane har sai mun aiko musu da manzo. Kaga an yanke maka uzuri, aka zo aka ce da kai kazan nan fa bai da kyau, ka daina, in baka daina ba ga abin da za a yi maka, sai kuma ka ci gaba da yi. To kaga an yanke maka hanzari, me za a ce da kai kuma? A cikin suratul Qasas Allah yake cewa wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Inji Allah. Allah subhanahu wataala ya ce ubangijinka baya hallakar da alƙarya har sai ya aika mata jakada. Duk wata al'umma Allah baya hallakar da ita har sai an tura mata annabi. Ku duba mutanen Annabi Lutu, yana tare da ɗan uwansa Annabi Ibrahim, amma Allah ya aike shi garin su, ya ce ga su can suna alfasha, ka je kai musu wa'azi. Allah ya ce to ubangijinka baya taɓa hallakar da mutane, baya taɓa hallakar da alƙarya har sai an aiko mata da manzo ya mata wa'azi, ya kira ta akan abin da take din ba daidai ba ne, ya rinka karanta musu ayoyin Allah. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce baya hallakar da al'umma sai face suna masu zaluntar kansu. Mana akwai dalili da yasa Allah subhanahu wataala ya hallakar da su. To duka waɗannan ayoyin suna nuna Allah subhanahu wataala ya yanke wa kafirai hanzari, suna nuna maka cewa Allah subhanahu wataala ba azzalimi ba ne. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, ubangijinka ba mai zaluntar bayinsa ba ne. Dan Allah subhanahu wataala ba zai saukan maka da ukubarsa ba sai an sanar da kai, sai an gaya maka kaza da kyau, kaza babu kyau. Saboda idan ka je ka aikata, to kuma sai hukunci ya tabbata a gare ka. Allah subhanahu wataala ya ce lallai wa ma ahlakna min qaryatin illa laha munzirun. Allah subhanahu wataala ya ce ba ma halakar da wata alƙarya face sai ya kasance akwai manzanni wanda suke musu gargaɗi. Allah ya ce zikra, suna tunatar da su, suna wa'azantar da su. Wa ma kunna zalimin, Allah ya ce ba mu kasance azzalimai ba, inji Allah. Allah da kansa Allah ya ce shi ba azzalimi ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Babban magana ce.
Tashin hankali. Allah ya ce wa ma kunna zalimin, mu ba azzalimai ba ne, inji Allah. Kai jama'a, tashin hankali. Yanzu Allah da kansa har mun isa mu Allah ya ce da mu wai shi ba azzalimi ba ne, mu awa. Amma ka duba irin fusata Allah da suka yi, irin yadda Allah yake ƙoƙarin kawo musu hujjoji.
Gamsassun hujjoji. Yanzu misali, ka ɗauki ɗan ƙaramin misali, yanzu kamar kai ɗin nan wanda ba kowan kowa ba, kamar ni ɗin nan wanda ba kowan kowa ba, a ce shugaban ƙasa ya zo ya tsaya a gabana ya rinka ƙoƙarin sai ya kare kansa. Ni awa shugaban ƙasa ya rinka cewa, ka san fa ni ba azzalimi ba ne, ina na isa? To misali kamar haka fa, Allah fa ya rinka gaya bayansa cewa kun san dai ni ba azzalimi ba ne. Ai kun san adalcin ya kai adalci, adalcin ya kai adalci irin na Allah. A yanzu wannan babba ne ma zai saurare ka ne maka wani bayani wai shi ba azzalimi ba ne? Kamar ji duk abin da zaka an zalunce ka din, har sai tsaya ne maka wani bayanin cewa an gane ko? Misali, to yanzu kai ina ka kai matsayin ma da za a ce da kai wai ai kaza a yi maka bayani? Misali, gwamnatin Najeriya ta tsara ga yadda za a ka ce ai ni a matsayina na ɗan ƙasa ban yadda ba, ina so sai an mun bayani ya aka kaza ya faru kaza. Shugaban ƙasa ya zo yana ka isa. To a nan zaka gane adalcin Allah, a nan zaka gane shi fa Allah fa halittar mu fa yayi, su kuma wannan kawai shugabantar mu suke yi. To adalci na Allah subhanahu wataala yana da yawa akan bayinsa. Allah ya yi mana adalci, Allah ya gama maka komai. Sannan ƙarara a cikin hadisul qudusi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce Allah da kansa yana cewa, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta wa kaina in zalunce ku, in ji Allah da kansa. Allah ya ce ya sanya zalunci shi a karan kansa, ya zalunce mu to haramun ne a kansa. Sannan Allah ya ce waja'altuhu bainakum muharraman, shi wannan zalunci shi ma na sanya shi a tsakaninku haramun ne. Allah ya ce fala tazalamu, kada ku zalunci junanku. Shikenan. Saboda ka duba, Allah da kansa ya ce zaluncin haramun ne a kansa, saboda ka kuma haramun ne a kanku. Fala tazalamu, kada ku yi zalunci. Amma yanzu kaga wani babban in yi zalunci a sai a ce ai yana da aminci, yana da aminci na mulkin da yake da shi, saboda kujerar da yake da ita, in yi kaza shi kaza ba. Amma Allah da kansa duk ya janye wannan, ya ce zaluncin ni a karan kaina haramun ne, ba wani aminci da nake da shi ni a karan kaina, ubangijin da na halicce ku, haramun ne in zalunce ku. Dan Allah wannan ba adalci ba ne? Adalci ne. Allah ya ce haramun ne, kada ku zalunci junanku. To shi yasa zalunci kai tsaye duk ibadan mutum yake hana shi shiga aljanna, dan ba za ka shiga aljanna da haƙƙin mutane ba, sai an ciccire, an bibiya bashi. Wani ka ci mutuncinsa, sai an ɗiba a cikin ibadarka an bashi, tunda a lokacin ba kuɗi, a ranar ba kuɗi, sai dai yar sallar da kai da ɗan azumin da kai da yar zakkar da kai da ɗan sada zumuncin da kai, eh ga aiki lada ka zo da shi. Sai a tattaro mutanen kuma da ka zalunta. Wani ka taɓa zaginsa haka kawai bai maka komai ba, ka zage shi, sai a ɗebo a ladanka a bashi. Wani ka mare shi haka kawai bai maka komai ba. Wani ka ɗaure shi saboda kana da power, kana da dama, kana da ƙarfi, bisa zalunci bai maka komai ba, sai Allah ya ɗebo ladan sallaka a bashi. Wani ka cuce shi kuɗi haka kawai dan ba yanda zai ya kai ka kotu, an ta buga shari'a shekara 10, shekara 15, amma saboda ka fi ƙarfinsa ya haƙura ya bawa Allah, sai an je kotun Allah. To ga kotun Allah an zo, sai Allah ya ɗebo ladanka na sallah, na azuminka, na kaza, sai a bashi. Ai ta biyan bashi, a ƙarshe ladanka ya ƙare ƙaƙaf, kuma ba a gama biyan bashi ba. Ga wasu mutanen suna binka bashi har yanzu, kai kuma ladanka ya ƙare. Shikenan sai Allah ya ce da mala'iku, to ai su wa'anda yake bi bashi dan ai suna da zunubi ko? Eh. Sai a ce to ku rago musu zunubin su a jibga masa. Sai a ɗebo zunubin su a jibga masa, a ɗebo zunubin a jibga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Shi yasa mu guji cutar da bayin Allah. Duk abin da yake tsakaninka da Allah, wannan kai bawansa ne, zai iya yafe maka. Ko mai kai wa Allah zai iya yafe maka. Amma ka cuci bawan Allah, wallahi in ba shi ya yafe da kansa ba, wallahi Allah ba zai yafe ba. Saboda shi Allah ba azzalimi ba ne. Idan Allah ya yafe maka haƙƙin wani, to kenan akwai zalunci ma kenan. Allah ba azzalimi ba ne. Saboda haka mu guji haƙƙin bayin Allah, mu guji cutar da bayin Allah, sannan mu guji fusata Allah subhanahu wataala ta hanyar yi masa laifi. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Allah subhanahu wataala ya ce zikra wa ma kunna zalimin. Wannan tunatarwa ce, wa'azantarwa ce muke yi. Allah ya ce ba mu kasance azzalumai ba, masu zaluntar bayi, ba za mu taɓa zaluntar ku ban ji Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya tsare mu da zaluncin. Anan za mu dakata saboda lokaci, ba mu samu mun fara karatun da wuri ba saboda uzure-uzure na rayuwa. A yi haƙuri, insha Allah gobe sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa. Wanda kuma muka yi kuskure, Ubangiji subhanahu wataala ka yafe mana.
Ya Allah, muna roƙonka dukkanin alkhairin da manzon Allah ya roƙe ka, ka sada mu da shi. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin sharri da manzon Allah ya nemi tsarin ka, mu Allah ka tsare mu. Allah subhanahu wataala kai mana albarka. Allah kai wa rayuwar mu albarka. Allah kai wa iyalan mu albarka. Allah kai wa harkokin mu albarka. Allah kai wa sana'o'in mu albarka. Allah kai wa ayyukan mu albarka. Dukkanin mu nan kowa da buƙatarsa ga Allah subhanahu wataala ya sanya ta. Muna tawassuli da wannan Alƙur'ani da muke karantawa, Allah ya biya masa ita. Kowa yana da wata damuwa a cikin zuciyarsa. Ya Allah, muna tawassuli da wannan azumi da yake bakin mu, da wannan wata mai daraja, da wannan ɗaki naka masallaci mai daraja, da wannan littafi naka. Ya Allah, muna tawassuli, kowa ka biya masa bukatunsa, kowa ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Ya Allah, ba abin da zai gagare ka. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka gyara zukatanmu. Marasa lafiyar mu, Allah ka tashi kafaɗar su. Allah ka tashi kafaɗar su. Mamata na musulmi waɗanda suka rasu tun daga zamanin Annabi Adamu ila yawmil qiyamati, Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji kansu. Iyayenmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Wanda ya rasa iyayensa, Allah subhanahu wataala ya kai musu rahama, Allah ya jaddada musu rahama. Wannan ladan karatun da muke, Allah ya kai musu kabarin su. Mu kuma da muke da sauran magabata, Allah ya raba mu da su lafiya. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da alkhairin sa duniya da lahira. Yadda muke taruwa a nan, Allah ka tara mu aljanna haka. Allah ka tara mu aljanna haka. Allah ka sa rana gobe kiyama mu wa junan mu barka. Allah subhanahu wataala ka haramta wa wuta cin naman mu. Allah ka sanya mu zama mu yan aljanna ne. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.